Kasuwa musulmi. Idan ba a manta ba, a darasinmu na baya mun tsaya a ɗaya daga cikin siffofin da ya wajaba ɗan kasuwa musulmi ya siffanta da su. Wato har yanzu muna karatu a cikin babi na farko a cikin littafin, babin da yake magana akan siffofin da ya wajaba a ce ɗan kasuwa musulmi ya siffanta da su. Mun yi bayani akan siffa ta farko, kyakkyawan niyya, sai kuma kyawawan halaye, sai kuma muka tsunduma cikin bayani akan siffa ta uku, shine yin mu'amala cikin abubuwan da Allah ya halatta da kuma nisantar yin mu'amala ta kasuwanci cikin abubuwan da Allah ya haramta. Idan ba manta ba, manya-manyan malaman guda biyu sun karkare mana bayani gurin inda suke bayyana mana cewa yin amfani da dukiya cikin abubuwan da Allah ya halatta yana sa wannan dukiya ta zamo mai amfani, ta zamo wani abu da yake yalwata wa al'umma arziki. Yin amfani da dukiya gurin yin kasuwanci gurin abubuwan da Allah ya haramta na giya da mushe da sauran kayan ƙazanta da shari'ar musulunci ta hana yin mu'amala da su, yana sa dukiya ta zamo wani abu na cutarwa, wata guba ga al'umma ga baki ɗaya. Wannan ne yasa malaman suka kawo mana wannan ayan nan da ke cikin suratul A'raf, wanda Ubangiji subhanahu wata'ala yake ba da labarin fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fit tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar, har zuwa inda yake cewa wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alaihim al-khaba'ith. Wato wanda suke bin wannan annabin, wanda suke samun sa a rubuce a cikin Attaura da cikin Injila, yana umarni da kyakkyawa, yana kuma hani da mummuna, sannan kuma yake halatta musu dukkan wani abu kyakkyawa, kuma yake haramta musu dukkan wani abu mummuna, wa yadau anhum israhum, yake kuma sauke musu wasu nauye-nauye da suka ɗora wa kawunansu, wal aghlal allati kanat alaihim, da kuma abubuwan da suka haramta wa kansu wanda Allah bai haramta musu ba. Wato Ubangiji subhanahu wata'ala ya turo manzansa, cikin abubuwan da ya turo da su akwai halatta wa mutane yin mu'amala da dukkan wani abu kyakkyawa da kuma haramta wa mutane yin mu'amala da dukkan wani abu da yake mummuna. Ubangiji subhanahu wata'ala kuma ya faɗa ya ce qul la yastawi al-khabithu wat-tayyib. Ta yaya ka ce musu, ta yaya mummuna zai yi daidai da kyakkyawa? Walau a'jabaka kathratul khabith, ko da yawan wannan mummunan ya burge ka ko kuma yawansa ya baka mamaki. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ya ulil albabi, ya ku masu hankali, la'allakum tuflihun, ko za ku samu rabauta. Duk wannan ayoyi da malaman suka koro mana duk suna ƙara ƙarfafa mana waccan ma'ana da muka yi bayani a darasinmu da ya gabata na wajabcin ɗan kasuwa ya zamo yana kasuwancinsa ne kaɗai da abubuwan da Ubangiji subhanahu wata'ala ya halatta su na kyawawa, ya kuma nisanci yin kasuwanci cikin abubuwan da Ubangiji subhanahu wata'ala ya haramta su na munana. Muna ta maganar kyakkyawan abu da mummuna. Malaman suka ce kyakkyawan abu, abin da ake nufi da mummuna shine wata abirul khabith. In an ce mu'ayyin abu mummuna gurin kasuwanci, abin da ake nufi da yantazimu ya ƙunshi kulla qawlin, dukkan wani zance, aw fi'ilin, ko wani aiki, aw taqririn, ko wani abu da za a tabbatar da shi, aw imtina'in, ko kuma hana wani abu, ko yin wani abu wanda haramahu Allahu wa rasulahu, wanda Allah da manzansa suka haramta. Wato idan an ce maka ya kai ɗan kasuwa musulmi, ka yi mu'amala da kyakkyawa, ka nisanci mummuna, wannan mummunan baya taƙaita kawai zuwa ga abubuwan da Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya haramta, baya taƙaita akan giya kawai ko kuma Naman alade ko kuma sauran abubuwa da Allah ya haramta. Aiki ma wanda yake ba daidai ba, shi ma yana iya zamowa khabisi. Idan mun ɗauki ɗaiɗaikun kasuwanci a misali, idan muka ɗauki wanda ke sai da fetur, yin tauye mudu ko kuma tauyewa lita yana iya shiga cikin waɗannan abubuwa da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya haramta munana. In mun ɗauki mai sana'ar sai da kayan abinci, haɗa tsoho da sabo, ko haɗa mummuna da kyakkyawa, ko kuma tauyewa mudu gurin awo, ko a ɗauki buhun shinkafa a buɗe shi a rage shi maimakon yadda ya zo a tauye shi, wannan duk gaba ɗaya yana cikin mummuna. Idan muka koma, in mutum yana hada-hada ne ta kuɗi da kuɗi, siyan kayan sata ko kuma ƙarya ko kuma juya kuɗin wani ba tare da izininsa ba, da dai sauran ma'amaloli munana waɗanda 'yan kasuwa suke yi, rantsuwa ta ƙarya, cin dukiyar mutane ba bisa yadda su ba, duk gabaki ɗaya yana iya faɗawa cikin abubuwan da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya haramta ya kuma sanya su a cikin munana. Siffa ta huɗu da ya wajaba a ce ɗan kasuwa musulmi ya siffanta da ita, akwai ada'ul huquqi, wato ba wa kowanne mai haƙƙi haƙƙinsa. Ya wajaba ga ɗan kasuwa musulmi ya siffantu da cewa shi fa duk wani ke da wanda ke da haƙƙi a gurinsa to yana bashi haƙƙinsa. Sawa'an wannan haƙƙin akanat ujuran lil amilina, albashi ne ko kuɗin aiki ne na ma'aikata, am kanat duyunan lil akharin, ko kuma bashi ne da wasu suke binka. Fal ajiru, ma'aikaci ko lebura, yambagi an yu'ta ajrahu, ya kamata a bashi kuɗin aikinsa ko ladan leburancinsa qabla an yajiffa arqahu, tun kafin a guminsa ya bushe. Wa matsalul ghani zulmun, taurin bashin mai shi zalunci ne. Walayyul wajidi, taurin bashin wanda yake da hali, ya hillu irduhu wa uqubatuhu, yana halatta mutuncinsa da kuma yi masa uquba. Wato yana da shi, mutane suna bin sa kuɗi amma ya hana, to hakan yana halatta a ci mutuncinsa, a ƙwaci haƙƙin wannan masu haƙƙi, a ba su haƙƙinsu inda yana da shi. Wato ɗan kasuwa musulmi ya zamo mai bawa kowanne mai haƙƙi haƙƙinsa. Malaman suka ce haza wannan wala ya khulqul intima ila jihatin amalin aw al mu'assasati tijariya mithlu ta'jil al huquqi wal wafa'i biha fi mawaqitiha. Babu wani abu wanda yake ɓata sunan wata ma'aikata ko kuma wata mu'assasa ta kasuwanci kamar ƙin biyan masu haƙƙi haƙƙinsu ko kuma jinkirta biyan albashi a lokacin da ya kamata a biya. Qala sallallahu alaihi wasallama, fi yin halitta manzon tsira manzon Allah salawatullahi wasalamu alaihi yake faɗa, hadisin da yake cikin Ibn Majah, yake cewa atul ajira ajrahu, ku bawa lebura ko mai aiki aikinsa qabla an yajiffa arqahu, tun kafin guminsa ya bushe. Abin mamaki a yau a rayuwarmu sai ka ga mutum yana da miliyoyin nerori, yana da miliyoyin nerori, amma ba ya iya biyan lebura da ya masa dako ko kuma lebura da ya masa aikin gini, sai ya kasa biyansa haƙƙinsa a wannan rana, kai wani ma gabaki ɗaya ma ya cinye masa haƙƙin nasa. A rana Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yalwata maka, kana iya kasuwancin da zaka samu 100,000 misali, ko kana iya kasuwancin da zaka samu 50,000, ko kana iya kasuwancin da zaka samu naira miliyan 1 a rana, amma ba za ka iya biyan lebura kuɗin aikinsa naira 1,000 ba. Abin mamaki sai ka ga ɗan dako da ya ɗauko ma kaya a matsayinka na ɗan kasuwa da ka ci riba, ba za ka iya biyansa haƙƙinsa ba. Manzon Allah Salawatullahi wa salamu alaihi ya ce, thalathatun, mutane guda uku, ana khasmuhum yawmal qiyama, ni ne zan yi rigima da su. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce shi ne zai yi husuma, shi zai yi rikici da kai ranar tashin alƙiyama. Mutanen nan guda uku, ya ce rajulun utiya bi summa gadar, mutum ne aka bashi da sunana, in ji manzon Allah sallallahu wa salamu alaihi, thumma gadara, sannan yayi ha'inci. Wa rajulun ba'a hurran fa akala thamanahu, mutumin da ya kama ɗa ya siyar da shi ya ci kuɗinsa. Wa rajulun, da kuma wani mutum, ista'jara ajiran, ya ɗauki ma'aikaci, fastawfa minhu, wannan ma'aikacin ya masa aikinsa, walam yu'tihi ajrahu, kuma ya hana shi kuɗin aikinsa, bai biya shi ba. Waɗannan mutane guda uku, manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi ya ce shi zai yi shari'a da su. Wato shi mai haƙƙin ba shi ba ne zai yi shari'a da kai. Wanda ke ƙararka ranar tashin alƙiyama shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mutum na farko wanda aka bashi da sunan manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi ya yi ha'inci. Mutum na biyu, mutumin da ya kama ɗa ya siyar kuma ya ci kuɗinsa. Misalin wanda suke kidnapping a yanzu, wanda zai kama mutum ya riƙe shi sai an biya kuɗi sannan ya sake shi, to wannan mutumin yana cikin wanda zai yi shari'a da manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi a ranar lahira. Da mutumin da ya ɗauki ma'aikaci, ma'aikacin nan ya masa aiki sannan ya ƙi biyansa haƙƙinsa. Za mu tafi hutu na rabin lokaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.